أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau kuma muna ɗauke ne da raddi zuwa ga ɗaya daga cikin matasan salafiya da ke garin Kano, wadda ake kira da Barista Ishaq Adam, kun da ya fito ya nuna cewa haɗa Bulama Bukarti, wato Barista Bulama Bukarti da Dr. Abdul Jabbar, haɗa su ɗin zalunci ne, kamar yadda za mu ji.
A ciki. Da haka ba za ka haɗa Bulama Bukarti da Abdul Jabbar ba. Wannan musulmi ne, ahlus sunna, mai aƙida, mai taimakon musulunci, bai da wani tarihi na kafirci ko na rashin mutunci. Wannan kuma zindiki ne. Ko san Abdul Jabbar zindiki ne, ya zagi sahabbai, ya zagi waye, an ji an kure shi. Ya kasa kawo hujja, an yi ko bai ba? To ai zalunci ne ka haɗa kafiri da musulmi.
Da farko waye ya haɗa su? Kai ne ka haɗa su. A baya kuka zargi Dr. Abdul Jabbar da cin mutuncin manzo. Yanzu kuma kuka zargi, ko in ce kai bizat ka zargi shi Bulama Bukartin da cin mutuncin manzo. Saboda haka waye ya haɗa? Kai ka haɗa su. Ko da kuwa daga baya ka yi ƙoƙarin warwarewa. Sannan maganarka a gaba ta biyu, gunda kake ƙoƙarin nuna cewa ai wai Dr. Abdul Jabbar zindiki ne. Me dalilin ka? Sai ka kawo batun cewa wai ya zagi sahabbai. Kenan a bisa wannan hukunci da ka yi, zagin sahabbai zindiƙanci ne. Mu ɗauki wannan abun a matsayin wata ƙa'ida. To tambaya, ko da wannan wadda aka ce ya zagi sahabban annabi ne? Don muna da ruwayoyinku da suka nuna annabi yana zagin sahabbansa. Babi guda ma in baka sani ba. Ko da wadda ya zagi wannan sahabin ɗan uwansa sahabi ne ya zagi sahabi? Nan ma muna da maganganu hatta na Ibn Taymiyyah da yake nuna cewa tsakanin sahabbai da sahabban nan an fa zagi juna. So muna so mu sani yadda kuke so ku kawo mana wani abu a musulunci. Ba mu tare da zagin sahabbai ko kaɗan. Amma abin da kuke kira da zagin sahabban shine muke cewa ta ina ya zamo kafirci. Alhali ga wasu daga cikin sahabbai suna yi. Alhali ga shi kun ce annabi yana yi. Kuma ka ce wai wannan ɗin kafirci ne. Tambaya ce zuwa gare ka. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.